Auren Kwangila, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da malamsa suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na biyu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda "Wait, nufin ku in ba ku ɗiyata saboda kuɗi, ko nufin ku son kuɗi zai sa in lalata rayuwar ‘'yata? This is unbelievable." Alhaji ya katse shi cikin tsananin mamaki. "Calm down, Alhaji, ba nufi na kenan ba, you misunderstand us. Abin da nake nufi shine zaka ba sa Ashraf auren diyarka bisa yarjejeniya, da ka biya shi kuɗin shi zai sako maka ita. Babu abin da zai shiga tsakanin su, kawai dai sunan an ɗaura aure ne. Zai baka bashin har zuwa naira miliyan 50 idan kana so. All you will do is sign a contract with him. Amma fa ba wai tilas bane, Mr. Shamsu, remember kana da option. This is just business." Ya ƙara shi zancen yana mai stress ɗin business ɗin. Shiru Alhaji yayi dan kanshi yayi mugun kullewa. Contract, aure, auren kwangila fa kenan. To me ma ribar shi? Shi kuma me ribar su? Tambayoyin da ke ta mishi ƙara ƙara kaina akai kenan. A littafin da gabata, masu saurare, aure ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Ko? To. Shiru Alhaji yayi dan kanshi yayi mugun kullewa. Contract, aure, auren kwangila fa kenan. To me ribar su? Shi kuma me ribar shi? Tambayoyin da take mishi ƙara kaina akai kenan. Alhaji, ku yi shiru. Alhaji, ka yi shiru, in ji Sadiq da ke kallon shi. Dagowa yana kallon Ashraf. Yes, he's handsome, down hot. Irin namijin da kowace mace za ta so samu a matsayin miji. Ga kuma uwa uba kuɗi, he is damn rich. Zai yi riba idan Ashraf ya zama sirikin shi ko da na kwana ɗaya ne. Gagarumin riba kuwa, amma fa shi Ashraf ɗin me ma ribar shi idan ma ya hakan? Dole ne yana da manufar shi na yin haka, me kuma manufar shi ɗin to? "All take your silence as no," in ji Sadiq. "No, ba wai na yi rejecting ba ne, sai dai shi me ribar shi idan ya yi hakan? Na san akwai wata manufa a kai," in ji Alhaji Shamsu. "Good, ka yi tunani mai kyau, dole ne yana da manufa, eh, yana da ita. As you can see, Ashraf matashi ne mai ji da kuɗi da kyau. He is clocking 28 years wata mai zuwa. Iyayen shi sun taso shi gaba da maganar aure har suka bashi wasu adadin lokuta na idan bai kawo mata ba, za su haɗa shi da wadda suke so. Shi kuma wacce yake so tana schooling ne. Sai nan da shekaru 2 za ta gama. So shi ne ma da ya bincika ya ga kana da ya, ya ga why not ma ya aure ta auren kwangila. In ya so daga ka biya shi sai ya sake ta at that time, kuma yarinyar da yake so is over, sai kawai ya aure ta. This is just a contract marriage. Kamar yadda na faɗa maka, babu abin da zai shiga tsakaninsu. Yadda ka kawo ta haka zaka amshi abunka. Shiru Alhaji Shamsu yayi yana sauraron shi, yana kuma haɗa kalmomin shi yana rarrabawa. Abunka da businessman, har ya fara hango hanyoyin samun ribar shi na sosai ma. Yes, akwai riba. Sosai. Babba ma kuwa. Kai muke sauraro. Ka amince? Ko mu samu wani? In ji Sadiq. Ƙara kallon Ashraf yayi, wanda a wannan karan shi ma shi yake kallo yana jiran amsar shi. Ni ma na yi kasake da biro a hannuna ina jiran amsar su. Baka ji komai a ofis ɗin ba sai baka jin komai sai karan ofis. Sauki ajiyar zuciya yayi, sannan a hankali ya buɗe baki ya ce, "Idan na ce ku bani lokaci in yi tunani fa?" Wannan karan Ashraf ne ya yi magana cikin husky cool voice ɗin shi. "You can have your time to think. It's not as if tilasta ma akai. Wannan deal ne kawai wanda ba zai yiwu ba sai duka ɓangarori sun amince kuma sun yi sign. Ni, kai, sai dauta ka. Kana da ikon janyewa, it is your right. Sai dai remember, millions of people are outside waiting for opportunity irin wannan. Idan bai maka ba, kar ka ji kunyar faɗa, kawai ka faɗa. I am good with any of your answer." Ya ƙara shi zancen yana ƙara balancing a kujerar shi. A jiyan zuciya Alhaji yayi, "Thank God, at least fargabana na aura ma ɗiyata kurma ya kau," ya faɗa cikin zuciyar shi. "Babu matsala insha Allah, kawai dai ku bani time in yi tunani." "Zuwa yaushe?" in ji Sadiq. "Nan da Monday insha Allah." "To, Allah ya kai mu. Amin, thanks. Alright, mun gode sa. You are welcome." Ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da miƙa masa Sadiq ɗin hannu suka yi musabaha. Sannan ya ɗan sake kallon Ashraf sannan ya fice. Kallon juna Ashraf da Sadiq suka yi bayan sun raka shi da idanuwa duka. Did you think the Jack will accept? Jack suke kiran shi ko? In ji Ashraf cikin ya matsa fuska. To, ina iya jiyo kamshin nasara dai kan. He won't afford to lose This opportunity. Beside, ba zai dai whole Sir Ashraf. Murmushi gefen baki yayi yana sake balancing a kujera. "It better be," ya faɗa yana shafa sajen shi a hankali, muryar shi still dai a fuskar shi. Tuki yake amma kwata-kwata ma hankalin shi na wani wajen daban. Auren kwangila, contract marriage da family AA. Diyata ta zama ɗaya daga cikin family AA. Wow, what an incredible opportunity. Ni in law din AA family. Wa. As for me, ban da problem, but Saudat. Shiru ya yana tuna ƙidar Saudat na tsanar mutuwar aure. Ko yaya ta ji aure ya mutu sai ta shiga damuwa da ɓacin rai, musamman ma idan an tara iyalai. Tashin da ta yi cikin brok ɗin family ya sa ta tsane mutuwar aure. Lokaci da dama takan gaya mishi ra'ayinta na son yin auren mutuka raba. A koda yaushe magana ta baya wuce, "Dad, ka taya ni da addu'a Allah ya bani miji na gari, ko bashi da kyau bashi da arziki, ya kasance mai kyan hali, wanda za mu gina ingantacciyar rayuwa a nan gaba da zuriya mai daɗi, wanda za mu haɗu mu ba 'ya'yanmu tarbiyya, wanda mutuwa ce kawai za ta iya giftawa tsakaninmu." Wani sa'in yakan tsokane ta da mara kunya tana faɗa mishi irin maganan nan a matsayin shi na mahaifinta. Takan yi dariya lokuta da dama, dama tana rufe fuska wani lokacin, sannan ta ce, "Dad, ai gaskiya ne, aure wajibi ne ga dukkanin musulmi, duk cikarka ba za ka taɓa zama cikakke mai daraja ba, cikakken mai daraja ba sai ka yi aure. Na me zan ji kunya bayan na san ko ba daɗe ko ba jima sai na yi aure?" Hakan da ya tuno ba ƙaramin tada mishi hankali ba, me zai ce mata? Zan haɗa ki auren kwangila da AA saboda farfaɗowar kamfani na? Impossible. Ba zai iya ƙiyasta tashin hankali da za ta shiga ba idan ta ji hakan. Aure. Aure na wanda bata sani ba kuma bata taɓa gani ba, kuma ƙarin gishiri a ciwo, aure na takaitaccen lokaci, kai da kamar wuya. Ba zai yiwu ba. Haka ya ta tunane tunanin shi har ya iso gida, jikin shi ya yi matuƙar la'asar. Shi dai abin da ya sani, no matter what, ba zai bar wannan dama ta wuce ba. Waiwaye jama'a aka ce a dan tafiya. Kamar yadda na faɗa muku, waiwaye adon tafiya, Alhaji Shamsu ɗa ne tilo ga Malam Yahaya, su ‘yan asalin garin Kanjiya ne, Kankiya ko Kanjiya, Kankiya dai na sani ko? To in ma akwai Kanjiya, Kanjiya ne da ke jihar Katsina. Tun yana ɗan shekara 6 mahaifinsa ya kai shi cikin birnin Katsina almajiranci a makarantar wani babban malami, wato Malam Bello. Haka suke rayuwa a wannan makaranta, wanda yawancin abincin da za su ci sai sun je bara suke samu. Wani sa'in idan ba su samu ba haka suke haƙura su kwanta, kasancewar iyayensu ba sa da wani ba su haɗa su da wani abincin kirki ba. Gashi shi ma malamin ta kanshi yake, don ba zai ma iya ɗaukar nauyinsu ba, kasancewar shi ma ba wani mai hali ba ne, ga kuma ɗalibai da yawa. Haka rayuwa ta kasance, ba sa komawa ƙauyensu sai ga damuna don taimakawa iyaye da noma. Da haka dai ta yi, da kaka ta yi sai a sake turo su da guzurin da dai ba za a rasa ba. Rayuwa suke irin na shakku, waɗanda babu mai tsawata musu sai malaminsu, shi ma a lokacin karatu. Wani sa'in karatun ma ba ɗauka suke yi ba, saboda ai sai ciki ya ɗauka sannan za a yi maganar karatu. Wani sa'in sai su tafi aikatau sannan su samu abinci. Haka rayuwarsu ta kasance, wani sa'in tufafin da za su sanya ma sai sun yi bara suke samu, shi ma da ƙyar. Wasu kayan jikinsu saboda tsabar datti ko zancen kayan ma ba a magana. Wasu kuma kayan sun ɓaɓɓare sun zama wasu yagaggu, babu halin ɗinkawa. A cikin wannan rayuwar wasu suke kaucewa hanya su faɗa munanan hali ba tare da an ankara ba, tun babu masu sanya musu ido sai gashi ba a samo tun da babu masu sanya musu ido sai a ga ba a gaba ba, sai ka kalli karatun ma babu, ‘ya'yan sun ƙangare sun gagari al'umma ma. Shamsu shi Allah ya tsare shi da faɗawa irin waɗannan halin, sai dai ya taso da kwaɗayin abin duniya. Kuɗi ko ta hanyar haram ne yana bi ya same su. Gashi da tarin karatu sai dai baya amfani da su saboda bata amfane shi ba. Duk buga-bugan da zai yi ya samu kuɗi sai yayi, don a tunanin shi kuɗi shine komai na rayuwa. Idan kana da kuɗi to komawa kuma me kana iyawa. Tun yana komawa ƙauyensu duk damuna don taya baban shi noma har ya daina. A lokacin da kowa ke komawa ƙauye sai dai shi ya shiga cikin gari yana buga-bugan shi na neman kuɗi. Wani sa'in ma ya kwana a tasha, wani sa'in kuma ya kwana a masallaci. Babu yadda baban shi bai yi ba da shi don ya dinga leƙo su ko da sau ɗaya ne a shekara, amma fir yaƙi, don a ganin shi baya iya zaman ƙauye kuma. Ya saba da riƙe kuɗi da cin abu mai maski, me zai je kuma ya ƙauye ga maiƙo.
Abun ba ƙaramin damun Malam Yahaya yi ba, gashi shine ɗa ɗaya tilo ƙwal a wurin shi. Haka ya haƙura ya zuba mishi idanuwa don ya riga da ya ƙangare, baya jin magana kuma ba zai ji ba. Shamsu likafa ta ci gaba tun yana buga bugan shi a Katsina har ya koma Kano, jin a can an fi kasuwanci kuma kasuwanci ya fi tafiya, an fi samun kuɗi. Wani babban shago Shamsu ya samu na aiki na yaron shago inda ake sayar da cosmetics kala-kala. Sosai yake samun kuɗi dan shagon na Bayarbe ne, kuma mai shagon na sallama mai tsoka. Da yake Shamsu Allah ya yi mishi farin jinin mutane, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu kwastomomi da yawa, kusan kowa ya san shi saboda barkwancin shi da iya mu'amala da mutane. A hankali a hankali ya fara yi wa ubangidan nashi cuwa, yana mishi rinto. Wani sa'in ma idan aka kai shi saro kaya sai ya ɗora nashi a sama ko kuma wurin saidawa ya ƙara a kai. Da yake ubangidan nashi ya yarda da shi kuma bai cika sa ido a kan shi ba, bai yi saurin ganewa ba sai da ya yi mishi mummunar barna, saboda duk kusan customers ɗin shi sun bar zuwa saboda yadda kayan su yake tsada. A taƙaice dai shago ya rushe, babu riba babu kuma sai faɗuwa. Daga ƙarshe sai ya sallame yaron shagon gaba ɗaya, ya rufe shagon saboda rashin jari. Shamsu da ke tattara kuɗaɗen da yake samu wajen rinton shi ya samu wani ƙaramin shago cikin kasuwa ya buɗe, shi ma ya zuba irin kayan da ogan nashi ke saidawa a da. A hankali a hankali kasuwancin sa ya dinga haɓaɓɓaka, Allah ya sa mishi albarka a kasuwancin. Abu ƙarami ya koma babba, tun yana sari garuruwa har ya fara fita ƙasashen waje. Cikin shekara 5 ya buɗe wani ƙaton kamfani mai suna AS Gallery. Duk abun da ake so na kayan alatu yana saidawa. Kamfanin nashi ya zama shahararre wanda ake tutiya da shi a garin Kano. Wata shekara ya dai runtse ido ya yi aikin haji shi ma saboda a matsa mishi da abokan kasuwancin shi ke mishi na yaƙi aikin haji. Haka dukiyar Alhaji Shamsu ya ci gaba da bunƙasa, wanda duk yawanci na ha'inci ne, don sosai yake ƙwarewa wajen ha'intar mutane, ya ƙware. Sai dai abunka ga ɗan ƙauye, duk tarin dukiyar shi bai taɓa marmarin sayan ƙadarori ba saboda gaba ko kuma ya buɗe reshe-reshe a wani wajen ba. Shi dai duk abin da ya samu ya narkawa kamfani ɗin shi. Ana haka rasuwar Malam Yahaya ta riske shi sosai girgiza don rabon shi da Kankiya har ya manta, yana dai yi musu aike a bakin gwargwado. Ba shiri ya nufi ƙauyen, ya yi kuka sosai jin baban nashi ya haɗe yana kwance ba lafiya. Haka da ya ta neman gafarar Inno mahaifiyarsu har ta yafe mishi. Bayan 40 ya tarkata Inno sai Kanon Dabo don cewar shi ba zai iya ci gaba da zama a ƙauye ba. Shekara 1 da rasuwar Malam Inno ta bi shi, babu laifi mutuwar ta girgiza shi na ɗan lokaci, sannan ya ci gaba da rayuwar shi. Yana ɗan shekara 32 ya yi aure, ya auri wata Shuwa Arab wanda suka haɗu da ita a wata tafiya da ya zuwa Maiduguri, mace mai kyau, hankali da tarbiyya. Bayan shekara ta saɓulo musu ya kyakkyawan bebi mai kamanninta sak, masha Allah. Sai dai tun daga sannan suka fara samun saɓani da shi a dalilin sata da ya yi wai ta cire sata da ya yi ta cire mahaifarta, bai son haihuwa, ɗiya ɗaya ma ta ishe shi. Wai ‘ya'ya babu abin da suke jawowa sai talauci. Ita ko fir ta ƙiya, wanda hakan ya ja mummunan saɓani tsakaninsu, wanda daga ƙarshe suka rabu da abu ya ƙi yin daɗi. Sauda tana da shekara 5 Alhaji Shamsu ya amso ta saboda ya ji mahaifiyarta za ta yi aure, a cewar shi ‘yar shi ba za ta je wani gida agolanci ba. Sai da aka kai ruwa rana sannan suka bashi ita da sharaɗin sai ta dinga zuwa duk sati suna ganin ta, kuma ya sa ta both Islamiyya da Boko. Soyayya sosai Alhaji Shamsu ke nuna wa Saudat, wata irin shakuwa ke tsakaninsu na ƙin ƙarawa don sun fi shakuwa da shi bisa ga mamanta. Ya saka ta both Islamiyya da Boko, duk wani gata da ɗiya za ta samu wajen iyayenta tana samu, don Saudat ta ɗauko duk wani halin iyayenta, kyan fuska da hali na mamanta, sai farin jini da ya siya da na sayan zuciya irin na babanta. Tun tana ‘yar shekara 15 da ta sauke Alkur'ani mai girma, a fannin boko kau tana da kwalin digiri a fannin economics. Saudat tun tana yarinya ta tsani mutuwar aure, don shine silar rabuwarta da ɗaya daga cikin iyayenta. Rabuwanta da ɗaya daga cikin iyayenta. Tsanar ya ƙara ƙarfi ne da ta ji a Islamiyya malamin su ya gaya musu babu abin da Allah ya tsana kamar mutuwar aure, don har ma samu girgiza take. Tun a lokacin take addar Allah ya bata miji na gari wanda mutuwa kaɗai zai raba su. Tana gama digiri ɗinta ta matsanta madadin ta ya buɗe mata bakari saboda tsananin son da take ma a girki. Da farko dai ya ƙi yarda don ya fi son ta yi aikin ofis, amma da ta matsa mishi dole ya buɗe mata, wanda nan da nan Allah ya sa ma wurin albarka, harka yayi wuri dai har ya fice a gari, babu wanda bai san Alhairi Bakery ba. Ana haka wannan cuta ta COVID-19 ta shigo duniya har ta billa Najeriya, wanda hakan ba ƙaramin rushe tattalin arzikin ƙasa ya baki ɗaya ba. Cikin waɗanda abun ya shafa har da Alhaji Shamsu, don komai ya karye sakamakon rufe boda da aka yi. Ga tarin basussuka da ake bin shi na banki, haka yasa dole ya nemi taimako shahararren kamfanin nan na AA Enterprises. Sai ga kuma yadda abun ya kasance. To, ku yi haƙuri fa, in ji marubuciyar ta ce sorry, babu editing. Babu editing. Kun gane kuma an ce babu editing, babu gyara. To, mu ƴan uwa na Hausawa, kun ga abin da ba gyara ba yadda ya zo dole ne akwai ɗan gyaggyara, ku ba tsintan tsakuwa ba. To, ci gaban labarin mu, tunda mun gama baku labarin abin da ya faru, kun dai gane waye ma babantan ko? To, yau Sadda ta fi zama busy saboda ita da kanta ke tsara kek ɗin. Yau Saudat ta fi zama busy saboda ita ta kanta take tsara kek ɗin bikin Sir Wilson. Abubuwa take cikin ƙwarewa, wai wasu ma tsirarrun ma'aikata na gefe suna ƙara ɗaukar kwas, wato koya. Aiki take amma hankalinta na wajen dadinta. Tun ɗazun take jiran kiran shi amma shiru. Allah Allah take ta ida ta dawo gida. Abun da dama ya ja delay. Abun da dama ya ja mata delay rashin samun kalar color da suke da wuri da tuni ma an gama an haɗa snacks da aka yi delivering ɗazu. Karfe 6:30 ta kammala kek ɗin, sai tashi wow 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 kake ji a ɗakin kamar ma jiniya motar ambulance saboda haɗuwar kek ɗin, kowa mamaki yake da jin daɗi. "Wow mom, this is the best cake I have ever set eyes on." In ji wani mai suna Faruk yana tafawa tsabagen jin daɗi da ya shi tun da yake bai taɓa gani ba, wannan ne kawai shine best a wanda idon shi ya gani. Nan kowa ya bi sau suna ta tafa mata. Yar dariya ta yi sannan ta ɗan yi dramatically tana cewa, "Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you." Ba ita ta bar bakery ɗin ba sai ƙarfe 7, duk hankalinta ya yi gida. Me yasa ma dad ke kiranta? Eh, me yasa dad bai kira ta ba? Ba ita ta bar bakery ɗin ba sai ƙarfe 7, duk hankalinta ya yi gida. Me yasa ma dad bai kira ta ba? I hope all is well. Ta faɗa cikin zuciya. Da sallama ta shiga falon, can ta hango dad a dining yana sipping ɗin kofi. "Daddy, daddy." Daɗi ta ji ganin shi cikin nishaɗi, babu damuwar komai a tare da shi. Amsa mata sallamar ya cikin fara'a, sai kuma ya sha yana kau da duban shi ga wall clock. Dan waro idanuwa ta tana ɗan dariya ciki ciki yayin da ta ƙarasa wajen shi tana rungumo kafaɗun shi. "Sorry dad, I am late. Wallahi wani aiki ne ya tsayar da ni." Hararar wasa ya mata. "Silly girl. Har na fara damuwa da na ji shiru wallahi." Ya faɗa yana dungure mata kai. Shafa kanta take tana turo baki. "Ai dad, baka damu da ni ba. Ko ka kira ma ka ji lafiya." Murmushi ya ce, "Ai ina cikin shawarar kiran ki sai ga ki." Jan kujera ta yi ta zauna kusa da shi. "So daddy, how far? Guess an samu nasara. Yadda kake washe bakin nan na san ba banza ba." Bugu ya kai mata ta kauce tana dariya. "Lalle kin maishe ni kakanki ko? I am sorry. Ni dai ya kuka yi? Lau? Tashi ki sallah mu fita. Akwai outing yau." Wani ihu ta buga tana tsalle. "Ye, ka ce an ci nasara. Kai, alhamdulillah, dad, I am so happy." Ta faɗa tana rungumar shi. Dariya yana janye ta. "Tukunna dai. Ki dai je ki sallah ki shirya. Yanzu kuwa," ta faɗa tare da yin hanyar ɗakinta da sauri har da haɗawa da ɗan gudu. Binta yayi da kallo har ta kule, a jan zuciya yayi yana sake kafar ƙarfafa mu kanshi gwiwa akan lamarin. Sosai Sauda ta ji daɗin outing ɗin don wurare daban-daban suka je na shaƙatawa, sannan suka je wani haɗaɗɗen restaurant suka ci abinci, daga ƙarshe dai suka biya shopping mall suka yi shopping, wanda duk yawancin kayan da ta kwasa dad ɗinta na sayarwa, kawai dai shi ya matsa mata sai sun fita. A gajiye liki suka dawo gida, sai da kowa ya watsa ya yi sallar isha'i sannan suka dawo falo suna kallo suna hira. So yake ya ɗauko mata maganar da ke cin ran shi tun ɗazun amma ya kasa. Can ya isa ya nisa ya kalle ta da yanayi na seriously ya ce, "Saudat?" Dum gabanta ya faɗi jin ya kira sunanta na ainihi a yanzu. Kasa kai cokalin ice cream ɗin bakinta ta yi, ta ajiye sannan ta maida hankalinta kan shi. Shiru ya ratsa falon yana tunanin yadda zai mata presenting ɗin maganar. Can ya nisa ya ce, Saudatu, baki tambayi yadda muka ƙare da su mutanen ba ko? Ajiyan zuciya ta sauke da ƙarfi. Kai Dad, har ka bani tsoro. To ya kuka ƙare? Ba cewa kai sun baka ba? Eh, sun bani, amma ba su bani ba. Kallon rashin fahimta ta yi mishi. Ya Hausan sun baka ba su baka ba kuma? Abin da ya faru shine, cikin ƙwarewa da baiwar shi ta daɗin baki ya labarta mata duk yadda suka yi da su Sadiq. Tun da ya fara magana ta zuba mishi idanuwa tana kallo, ko blinking ba ta yi, don ita har ga Allah ba ta san ma inda ya dosa ba. Ko da ya kai aya ba ta kallon shi, shi ma kallon ta yake don ganin reaction ɗinta, amma she is expressionless. Kamo hannunta guda yana ɗan murzawa. Are you there, Shalele? Are you there? Sai a lokacin ta yi blinking. A hankali ta motsa baki ta ce, "I don't get you, Dad. Kaina ya kulle, wayyo Allah." Murmushi ya sannan ya fito mata ɓaro-ɓaro ya ce, "Amin so suke in ba su ke akan yarjejeniya da na biya zai mai domin ke. Ma'ana you guys are having contract marriage." Zaro idanuwa ta ta ɗanyi, sannan ga mamakin shi ta fashe da dariya har da tafawa. La, amma da mahaukata ne ko? A Gas Company mahaukata ne idan ma ba haka ba, ina aka taɓa wannan irin auren? Ko a fim ma ban taɓa gani ba, gaskiya a binciki brand ɗinsu. Shiru Dad yayi yana kallon yadda ita ma mai da abun wasa. "Joel, this is not funny. Please let be serious." Ya faɗa yana ƙoƙarin danne ɓacin ran shi. Okay, na ji. Sai ka ce musu mai, Daddy? Su bani lokacin yin tunani akai. Tunani? Tunani fa kace, Dad. Me abun tsayawa tunani anan? Amsar a fili take, idan su jahilai ne, mu ba jahilai ba ne. The answer is capital no, no. Ta faɗa ita ma cikin son danne ɓacin ranta, amma deep down she's boiling. Kamo ɗayan hannun nata ta yi. Kamo ɗayan hannun nata ya haɗa biyu sannan ya tausashe ta ya ce, "Shalele, please listen. A halin yanzu bana da zaɓin da ya wuce." Wait, Dad. Come again. Ba ma da me? Baka da zaɓi fa kace. Don't tell me kana shirin yadda da jahilcinsu ne. Ta kada shi tana kallon shi unbelievable. Saudat, wannan ba jahilci ba ne. Bana da choice. So kike in zauna in naɗe hannuna ina kallon kamfani na yayi collapsing a gaban idanuwa na, ina ji ina gani? Shiru ta yi don she speechless. Kallon shi kawai take cike da rashin yarda. Hannunta ya fara yi yana ja a tausashe. Kin yi shiru Shalele, please say something. Yanzu ke ce last hope ɗina, please, please speak up. Dad, me zan ce? Ka share ni. Ai ka kashe ni da raina. Na kasa yadda da abin da nake ji daga gare ka, Dad. Na kasa. Saudat, auren nan fa ba daɗewa zai yi ba. Zan yi iyakar ƙoƙarina wajen ganin na haɗa kuɗin da wuri. Ba za ki wuce 6 months ba. Fisge hannunta ta yi ba shiri. Dad, are you kidding me? Auren kwangila? Ni? Dad?